أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. وذكر ربك إذا نسيت. A yan uwa, mun ƙara dawowa da karatu da muke akan taskinul huruf. Sunan wannan karatu neman sassauci akan talauci. To gashi, amma muna yin abun ne bisa ɗabi'an mutane, ba kamar da mutum kawai barkatai wani ma ya samu bishiya bai san maganin me take ba, shi kan shi ya ce wannan kaza, wannan kaza saboda neman jama'a. A'a, ba ko muna fa kushe sana'ar wani ba ne. Kowa ya dinga yi wa kansa adalci. In ka san baka da sani kan abu, ka je ka nema don ka taimaki al'umma. Amma ba daɗi a yi ta ƙorafe ƙorafe, mutane na shan magungunan Hausa suna mutuwa. To da farko dai wannan mun ɗauko Ibrahim, mun ɗauko Maryam, mun ɗauko Safiya, mun ɗauko Nafisa. A waɗannan mutane ga wannan aya da muka fitar da ita, inna ma al'usrin yusura, inna ma al'usrin yusura. E, wannan za su yi ta masu wannan suna Ibrahim, Maryam, Safiya, Nafisatu. E, sadakan da ya dace da masu waɗannan sunan akan ɗabi'a ta wannan hanya da muka biyo akan wannan mazhaba, za su karanta inna ma al'usri yusura. E, ana so ya zama ko da na lokaci, ko da wace rana, tsawon kwana 7 aƙalla ba a kasara ba, ana son 1000. E, 1000 kar ya gaza akan haka. Sannan kuma kafin ka fara za ka yi sadakan dabino da niyan ya Allah ka sassauta wa rayuwata ƙunci, talauci, rashin kuɗi, lalacewan kasuwanci, ƙuncin rayuwa, ya Allah ka tsallakar da ni. Wannan shine a taƙaice. Sannan ita kanta adadinta a 723, ita wannan inna ma al'usrin yusra. Saboda haka ita kanta ɗin akwai sunan Allah ya Jabbaru a ƙarƙashinta, wanda wannan sunan Allah yana ɗauke da wannan aya Allah. Shi ma masu waɗannan suna a bisa kan ɗabi'a za su iya yin wannan roƙon Allah shi ma 1000. Ma'ana bayan ka inna ma al'usrin yusra 1000, sai kuma ka zo ka yi ya Jabbaru 1000, sannan ka gaya ma Allah ya fitar da kai cikin ƙuncin rayuwa. Sannan maluma mu dinga haƙuri, shi dai haƙuri hali ne na manzon Allah. Nasi na Alƙur'ani sai ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nasi. Wato afuwa da yafiya lokacin da ya kamata shine abin da ya cancanci bawa. Saboda haka wannan hali ne na manzon Allah. Wanda kaji shehun malami babba mai ilimi mai hankali mai son mutane su fahimci Allah, amma ya kaji mutum ya fito yana da cewa ɗalibansa, dan me ma kuke sauraron karatun wane, dan me kuke sauraron karatun wane? To ashe ba gaskiya kake gaya musu ba kenan. A mai gaya wa mutum gaskiya ai yana so ya ji a can, ya ji a can don ya gane ina gaskiyar take. Sai da aka ku daina hana ɗalibanku suna jin mazhabobi, a nan ne za a shi ɗalibin zai gane gaskiya kake gaya masa. Sannan dukkanin abin da za mu yi, mu shirya wa kanmu adalci, mu daina tozarta kanmu, mu daina tozarta musuluncinmu. Waɗanda suke hauren gefe ma su dinga gane ba komai ne a cikin musuluncin namu ba cin zarafi. Saboda haka bayan Allah mu yi haƙuri, mu koma kan hanyar Allah. Wannan faɗakarwa tamu, Ubangiji ka sa ta amfani wannan ya ji ta. Za mu dakata sai a karatunmu na gaba insha Allah.